Akwai hira da aka yi da lauya a wancan lokaci a ƙaramin kotu da ta yi hukunci a Shari'a Court 1 akan a kai malam gidan yari har na tsawon wata ɗaya ba tare da wani kwakwaran dalili ba, sai dai kawai mun ga an rubuta cewa contempt of court, ma'ana wai malam ya raina kotu. A daidai lokacin da shi malam a kotu yana zaune ne, kuma magana bai yi ba. Idan kuma shi alkali ya yi hukunci da rashin halartar malam zaman farko ne, ai malam yana da uzuri na rashin lafiya, wanda shi kansa alkalin da kansa ya buƙaci takarda daga asibiti, ma'ana medical report, ta hannun Barista Sadiq Ilela. Kuma a zama na biyu malam ya zo ya halatta a gaban kotu, kuma an zo da wannan medical report ɗin akan cewa malam bai da lafiya, abin da yana shi halattar kotu kenan, lauyoyinsu suka halatta a zaman farko. Kuma alkali ya karɓa a wannan lokacin, ya bar malam ya koma gida lafiya kalau ba tare da komai ba, ya koma cikin iyalansa lafiya. Kuma ina so al'umma su sani cewa alkali da lauya kamar ɗa da uba ne a kotu. Idan alkali ya san me yake yi, a daidai lokacin da lauya ne suke argument tsakaninsa da alkali, yana nuna masa ga abun da ya dace, shi kuma alkali na ƙoƙarin yin son zuciyarsa. Amma akwai wanda ya kamata a hukunta a ce ya rashin ladabi ma kotu, lauya ne, bai shafi wanda ake tuhuma ba. Kamin nan alkalin ma ya sani wanda ake tuhuma ya ce masa bai bukatan ya masa shari'a saboda ba zai masa adalci ba. To kaga tun farkon shari'ar ma, bayan kotun bata da hurumi, babu kotun shari'ar musulunci a jiha, bata da hurumin sauraron wannan karan saboda rashin ingancin wannan kotun. Kuma shi kansa wanda ake tuhuma ya ce baya son a masa shari'a wannan kotun saboda ba za a masa adalci ba. To kaga kenan ma ba ma amfanin ma a zauna a saurari shari'an, ba amfanin alkalin ya dage lallai sai ya yi shari'an idan ba wani abu ba ne yake da shi a mind ɗinsa ko yana aiki ma gwamnati. Tunda kitsin gwamnati ake yi wa tsakanin gwamnati ne da shi Dr. Imam.
To sai dai abin da muke so mu fahimta a nan shine, wane yunkuri aka yi a game da shari'an tun bayan da wannan alkali ya yanke wannan hukunci na malam ya ci gaba da zama a gidan yari na tsawon kwanaki 30? Wane yunkuri aka ci gaba da yi?
Yunkurin da su lauyoyi suka yi shine, na farko daman a shari'a idan ba maka adalci a karaman kotu ba, kana daman da zaka je kotu na gaba.
Haka ne.
Mun tafi kotu High Court na Bauchi. Mun rubuta certiorari da neman beli. Muka kai High Court. To High Court da muka kai, sai aka samu wani alkali wanda yake court 7, shine wanda yake assigning case, sai ya yi assigning din wannan case din a gabansa. Da ya assigning wannan case din a gabansa, sai ya ce a bada on notice masu lauyoyin gwamnati, a kuma kotun ƙasa da ta kai Dr. Imam Idris Abdulaziz gidan yari da dakata da sauraron wannan shari'a da take yi din har sai abun da ya wakana a kotun da take gaba da ita.
Wato kana magana akan cewa bayan wannan hukunci da shi wannan alkali ya yanke na tura Imamu Dr. Idris Abdulaziz gidan yari na tsawon kwanaki 30 akan fushin da ya yi. Shine kuka shigar da wannan kara a gaba kenan.
Eh, muka tafi kotun gaba. Muna neman belinsa. Saboda an yi hukuncin ba bisa ka'ida ba a karaman kotu. To sai muka yi certiorari kuma muka nemi beli.
Kuma shine aka ba wannan karamar kotu umarnin cewa ta ma dakata da ci gaba da sauraron wannan kara da ake.
Wannan sauraron karan an ɗage daga gabanta, an mayar High Court.
Court 7. Sai aka ba da on notice, aka ba da on notice ma su lauyoyin gwamnati na awa 28, na awa 48, wato kwana 2 kenan, akan cewa su zo su faɗa ma wannan kotu na High Court 7 ɗin me yasa ba za a ba da belin Dr. Imam Idris ba. To da suka zo sai suka ce su on notice ma bai same su ba. Sai alkali yana gabansa daman takaddan da aka da su lauyoyin malam suka kai, sai ya ɗauka sai ya ba su, sai aka ɗauki rana aka ƙara sati ɗaya akan ranar Monday za a dawo, Monday to Monday. Dama ran Monday aka yi zaman, sai aka dawo sake dawowa ran Monday. Sai alƙalin ya zo ya yi zama ya fara wasu shari'a, sai ya tashi ya fita ya ce na dawowa, bai saurari karan ba. Sai can wajen ƙarfe 5 da wani abu sai ya dawo, sai ya ce ba zai samu sauraron karan ba sai ranar Talata. Tun da daman wai a lokacin da ya bada rana ya ce Monday or Tuesday. To ranar Tuesday an dawo kotu. Da ya zo kotu, sai lauyoyin gwamnati suka zo da wani abu cewa suka kawo wasu abubuwa da bai ma shafi shari'an ba, tunda mu muna magana ne akan neman beli. Suka shigo da wasu abubuwa, sai sake ɗagewa, ya ce sai bayan kwana 11.
Wato kana wannan abu da kake ba da labari ya faru ne sati ɗaya kenan da kai malam zai kwana 30 a gidan yari kenan.
Eh.
Masha Allah, mai to muna sauraron ka, muna.
Abin da ya faru kenan.
Eh. Shine sai aka ɗage wannan ci gaba da shari'a sai kuma ranar 14 ga wata kenan.
Sai ranar 14 ga watan Julai ɗin.
Eh, masha Allah, muna sauraron ka. To bayan an dawo ranar 14 ga watan, me ya faru kuma a wannan lokaci?
To, a dama alkali ya ɗage ya kawo ranar 14 ga wata saboda zai ruling ne. Dan ba zan manta ba, ina cikin kotun har ya gargaɗi wa lauyan gwamnati, yake ce masa karfa wannan ranar da ya ce dai ruling ɗin, lauyan gwamnati sake zuwa masa da wani abu akan wannan case ɗin. An rufe duk karɓan wani abu, kawai dai ruling ne. Aka rabu a haka. Aka ce sai bayan kwana 11. Kana fahimta na?
Muna fahimtan ka ƙwarai da gaske, muna ji.
Hello?
Eh, muna jin ka, muna sauraron ka.
Yawwa, da aka zo ranar 14 ga wata kuma, shekaran jiya Juma'a kenan, alkali yana shigowa kotu, bai ma zauna a cikin kotu ba, kawai a can baya ya ce shi wannan case ɗin ba zai iya yi ba.
A'a.
Ya mayar ma CJ. Wato shugaban shari'a na jihar Bauchi kenan. Ya mayar mata da case ɗin gabanta, shi ba zai iya ba.
To.
Abin da ya faru kenan, maimakon ya ruling, ya ɗaga saboda hukunci ne, zai ba da beli ko ba zai bayar ba. To sai ya ce wai shi case ɗin ba zai iya yin case ɗin ba. Bayan ya riƙe Dr. Imam Idris Abdulaziz a kurkuku na tsawon kwana 24 a wannan ranar kenan. Kwana 24. Yanzu yau malam yana da kwana 27 kenan ana tsare da shi ba bisa ka'ida ba, yin wannan case ɗin ba a wannan on 14 ɗin.
Wato idan mun fahimce ka a nan, bayan duk wannan ɓata lokaci da aka yi na kawo Dr. Idris Abdulaziz kotun shi za a yi shari'a, shi malam bai samu daman halartar zaman kotu ba, ya ba da umarnin cewa a kamo masa shi. Sannan bayan malam ya zo wannan kotu, ya yi yunƙurin yanke masa hukunci a bisa laifin rashin halartar kotu, wanda hakan bai samu ba, ya samu saɓani da lauyoyin malam har aka ce ya yi fushi ya yanke masa kuma tsawon kwanaki 30. Sannan shi kuma wannan alkali ya zo ce shi wannan shari'a ma ba zai iya yin ta ba.
Abun da ya faru kenan.
Babbar magana.
Abun da ya faru kenan.
Yanzu shi wannan alkali ya nuna cewa wannan shari'a ma ba ma zai iya ci gaba da yin ta ba kenan. Shine tura.
Abun da ya faru kenan. Bayan ya riƙe shi kwana 24, ya ce zai ruling. Da ya zo ruling din, ranar da aka sa dan a zo a yi ruling, lauyoyinmu sun zo, lauyoyin malam sun zo. Sai ya ce shi ba zai ma iya Yin wannan case ɗin ba, ya mayar wa shugaban ita alkalai, ko in ce shugaban shari'a na jihar Bauchi, case ɗin gaban da shi ba zai iya ba. Kaga yaudara ya shigo, cin amana ya shigo, ya yaudare mu, mu mabiyansa, ya yaudare shi, ya zalunce shi. Ya san tun farko ba zai iya yin case ɗin ba, ya sa case ɗin a gabansa saboda biyan buƙata ma wasu. Dan case ɗin mun lura case ɗin yanzu ba case ake yi ba, malam yana hannun gwamnatin jiha ne kawai. Ita take ba da umarni ma alkalai su kai shi gidan yari, in an zo ranar case su ɗaga, su ƙara kwanaki mai tsayi, yau in an zo su kaza, ba wani takamaiman abu guda ɗaya. Yanzu haka an ce an mayar wajen CG, ba amma ba mu ranar da za a saurari case ɗin ba, yanzu ba rana.
To yanzu idan mun fahimce ka, Malam Abdulmalik.
Na'am.
Yanzu shi Malam Idris Abdulaziz ba ma a san zaman me yake yanzu a gidan yari ba kenan.
Eh, ba a faɗa ba gaskiya.
Tunda na farko
Tunda dama an ce da a yi ruling ne. Kuma wanda da ya yi ruling din ya ce shi ba zai iya ba, ya mayar da case ma shugaban shari'an jiha. Kuma ita ba ta ma lokacin da ita kama ba ta magari, ba ta jihan ya mayar. Kaga yanzu ba mu san ran da za ta dawo ba, sai ta dawo tukunna, in an je gabanta tukun ta sake ba da ranar da za ta saurara.
Kwarai da gaske. To yanzu
Kaga case ɗin ya dawo sabo fresh kenan ita ma a gabanta.
Yanzu ita kanta ba ta jiha a lokacin da aka mai da case ɗin gabanta.
Ba ta jiha.
Yanzu
Ran turan juma'an da aka mai din ma ba ta jiha.
Yanzu sai an jira ta dawo sannan case ya isa gabanta har ta saka ranar da za a zo ma a ci gaba da shari'a kenan.
Abun da ya faru kenan.
Yanzu game da batun ba da belin malam kuma me ake ciki? Yanzu akwai wani raɗe-raɗi cewa za a iya ba da belin shi ko a'a zai ci gaba da zama a gidan yari ne har sai ran da dai ita wannan alkali ta dawo jihar Bauchi sannan ta yi masa shari'a?
To yanzu ba yanzu dukkan mu ba mu isa mu ce da a ba da belin sa ko bara a ba da belin sa ba. Dalili shine daman belin muke nema. Aka ɗauke mu kwana 24 ba a ba da belin ba. Sai yanzu kuma aka sake mayarwa hannun shugaban shari'a na jiha. To yanzu kaga sai ta zo ta sa rana tukun da za ta saurara. Tukun sai mu ga da a ba da belin ko ba za a bayar ba. Amma yanzu in mun ce ba za a bayar ba, kaga ba mu san gaibu ba. In mun ce za a bayar shi ba mu san gaibu ba. Yanzu sai abun da in ta dawo jihar tukunna ta zauna. Case ɗin aka kai mata gashi yana gaban ki, yanzu ya dawo ya ce ba zai iya ba shi. Justice Lamido ya ce ba zai iya ba, mun dawo miki da shi gaban ki. To shikenan sai mu ga kuma me za ta yi.
To Malam Abdulmalik, yanzu wani kira gare ka ga sauran 'yan uwa musulmi da malamai da suke faɗin Najeriya da suka zira idanu wannan abu yana faruwa da shi malam? Wani kira ka kai gare su?
Na farko dai zuwa ga 'yan uwa ɗaliban ilimi wanda suke tafiya akan gaskiya, wanda suke tare kuma da Dr. Imam Idris akan wannan kadiya tasa. Na farko muna bukatan addu'a mashi dokta. Addu'an da muke buƙata shine na farko, duk wanda yake da hannu a ciki wannan abu, Allah Ubangiji ya kama shi da irin kamunsa. Allah Ubangiji ya kama shi fiye da kamun da yawa Fir'auna. Addu'an da muke buƙata daga gurin al'umma kenan. Shi kuma malam muna addu'a masa, al'umma su masa addu'a Allah ya sanya masa mafita akan wannan abu. Kuma muna masa addu'a wannan tsayuwa da ya akan gaskiya, akan aƙida ta sunna, Allah Ubangiji ya bar shi akai.
Amin, amin.
Allah kuma ya ci gaba da ɗaga darajansa da na iyalansa da na magoya bayansa akan tafarkin gaskiya.
Amin, amin.
Abu na biyu kuma shine ina kira ka ita gwamnatin jiha da take da hannu akan wannan abu, akan siyasa, don bai yi ta a siyasance ba, ta shiga wannan abun dumu-dumu, take ba da umarni ma alƙalai a jiha suke abun da suka ga dama, da ta sani cewa zalunci yana da ƙarshe. Duk yadda ta kai ga zaluntansa, wallahi wataran sai Allah ya nuna mata cewa zaluncin da take yin nan ya zo ƙarshe, abun ya dawo kanta. Don shi kan ɗaukaka ne a kansa, tunda ana tsare da shi ne, an fake da guzuma ne ake harbin karsana, ana tsare da shi ne wai saboda ya ce a kaɗaita Allah kaɗai shine abun bauta, kar haɗa bautansa da kowa. Da ayan da ya karanta a cikin Suratul Fatiha, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace a bauta wa Allah shi kadai, bai da abokin tarayya, kuma idan da a nemi taimako wajen sa ya kamata a nema. Ba a neman taimakon manzon Allah a lokacin da aka shiga masifa. To wannan ita ne ta jawo wannan abu har aka kai wannan mataki. To waɗanda suke makirci, to su sani wa makaruhu wa makarallah wallahu khairun makirin. Kuma insha Allahu Allah sai ya sanya masa mafita a lokacin da su ba su ma tsammaci haka ba, kuma sai Allah ya kaskantar da su a cikin rayuwa. Gabanin insha Allahu shi dokta ya koma zuwa ga Allah, sai ya gansu a ruwa, sai ya gansu tsakaninsa da wannan gwamnatin, sai sun yi dutse hannun riga. Na'am.
To muna
Maganan malamai da suka ja baki suka yi shiru, su sani idan wannan kadiya ta Dr. Imam Idris Abdulaziz ta ci shi, to ta ci su gaba ɗaya ne malaman sunna. Dan magana ne ake yi a daina bautawa wa shehunai, a daina bautawa wa duk wasu gausu, har ma ta kawo kan wannan matsala. Yake faɗan cewa a aƙidan Ahlus sunna ga wanda ake bauta masa shi kaɗai, hatta manzon Allah ma ba a neman taimakonsa idan an shiga masifa. To daman da ke gwamnati tana da wani kurji a tattare da shi, sai ta shigo kesin dumu-dumu ta karɓa ma a hannun 'yan ɗariƙa, ta ce wai ita ne ta yanzu ta take over ake kesin da ita. To malamai su sani, da malaman da suke cikin jihar Bauchi suka ja bakin suka yi shiru a lokacin da ake zaluntar ɗan uwansu Ahlus sunna, da malaman da suke wajen gari irin Jos, Gombe, Taraba, Kano, Kaduna da sauran jihohi suka ja bakin suka yi shiru saboda wai suna da saɓani da shi akan yana gaya musu gaskiya, su daina shiga cikin gwamnati suna karɓan kuɗaɗensu, suna jan bakin suna yin shiru. Dan ba zan ɓoye maka ba, hatta matsalan da muka shiga a zamanin Buhari, wallahi tallahi malaman Ahlus sunna ƙungiya su suka kawo mu wannan matakin, da suka ja bakin su suka shiru a lokacin da abubuwa suka yi tsada, rayuwa ya canja, talakawa sun shiga halin kakanikayi, ana kashe al'umma a mulkin Buhari, suka kasa fitowa su gaya masa gaskiya a daidai lokacin da sun suka fito kan mimbarin suka ce a zaɓe shi, suka ja bakin suka yi shiru. Shi ya iya fitowa yana faɗa ma gwamnatin gaskiya, su suka gagara faɗa saboda ana yi da su, sun dawo karnukan farauta, ana ci da su a gwamnati. To su sani idan musifan ta zo kansu sai an ɗaure su ɗaurin da ba a yi ma Dr. Imam Idris ba, saboda da mu da su duka muna tafiya akan cewa shi yana tafiya akan gaskiya ne, baya bautan gwamnati, baya bauta ma wani ɗan siyasa, shi kawai damuwansa a kaɗaita Allah da bauta, kuma gwamnati na siyasa ta yi ma al'umma adalci. Iya abin da yake tafiya tsawon rayuwarsa yana kare sunnan manzon Allah sama da shekara 30 yanzu, kuma yana yaƙi da waɗanda suke zalunci. To su sani idan ba su fito sun yi magana ba, insha Allah Allah da ya jarabce shi akan wannan kadiya tashi yanzu, don Allah da Allah zai sanya masa mafita, saboda zalunci yana da ƙarshe. Insha Allah Allah zai sanya masa mafita. Kar su fito su yi magana, dan Allah kar su fito su yi magana, su ja bakin su su yi shiru. Akwai ranan da su kansu za su shiga wannan musifan, amma ni na san a kyakkyawan zuciyar Dr. Imam Idris Abdulaziz wallahi ba zai taba shiru ba. Idan dan baka misali, ya faru da Sheikh Amin Daurawa a lokacin da wani ɗan siyasa ya fito ya ci masa mutunci a Kano. Duk a malaman nan ba wanda ya fito yi magana, amma Dr. Imam Idris daga Bauchi ya tura masa sako, ba zai bari yana ganin a ci mutuncin malamin ahlus sunna dan uwansa ba. So kaga kenan shi inda da wani ne ya faru da shi wannan matsalan da ya faru da shi yanzu, jarraba wanda yake cikin yanzu yake kurkuku, inda da wani malami ne a waje Na Ahlus Sunna ko a cikin gida nan Bauchi, to bare taɓa jan bakin su ya shiru ba. Kuma sai ya san ma yanda yayi magana da duk wanda abun ya shafa, ya nuna musu cewa su tsoron Allah, malamin addini ya wuce walakanci, bai kamata a walakanta shi ba, bai kamata a yi ƙoƙarin tozarta shi ba. Duk da mu muna da fahimtar cewa insha Allah shi ɗaukaka ne gare shi, saboda kowa duk duniya yanzu sun sani cewa ana tsare da dokta ne akan rashin adalci a kitsin da a kaddara kitsin ma ya aikata laifin da ake tuhumansa da shi, ake ce inciting disturbance, ai is a bailable offense. A doka kes ne wanda ake ba da belin sa, belin ma da iya ba ma kanka da kanka. Amma aka je aka yi makirci, ake ta wasa da hankali babu dalili. Yau a ce wannan alkalin, gobe a ce wancan, jibi an ɗaga kwana 10, 11, sati ɗaya, kwana kaza. To su jira alƙalan nan, in Allah ya yarda muna kira Allah Ubangiji ya walakanta su fiye da yadda ya bayi da dama kamin su. Allah ya musu jarabawa daga iyalansu, kansu, juriyarsu baki ɗaya. Na'am.
To Malam Abdulmalik, muna godiya da wannan jawabi da ka bamu game da halin da shi Imamu Dr. Idris Abdulaziz yake ciki. Sai dai kafin mu karkare tattaunawar da kai, a ɗan kwanakin da suka gabata mun ta ganin raɗe-raɗin ana yaɗa wasu takardu a nan jihar Bauchi da ake liƙawa. Kusan waɗannan takardu ana liƙa su ne duk ranakun da aka ce za a yi za a gudanar ma da shi malam shari'a, masu ɗauke da rubutun "Free Imam Dr. Idris Abdulaziz", wanda mun sha ji daga shi majalisin malam ɗin sun fito suna baranta kansu da waɗannan abubuwa da ake yi na yunƙurin haɗa ƙara rura wutar rikici tsakanin shi malam ɗin da gwamnati.
Eh, gaskiya ne.
Akwai wanda kuka zarga da aikata irin waɗannan abubuwa ne ga malam ɗin?
Kace?
Akwai waɗanda kuka zarga da yin wannan maƙarƙashiya ga malam ɗin?
Eh, akwai waɗanda muke zarga. Waɗanda muke zarga su ne 'yan bidi'a. 'Yan bidi'a ne muke zarga. Dalilin da yasa muke zargan su shine musu tuntuni daman damuwansu shine gwamnati ta shiga hidiman, ta rusa makarantar malam, ta rusa masallacinsa, shi kansa a samu daman tsare shi, ba a san ranar da zai fito ba. Shi sa suke ta wannan yaɗa propaganda, a free da Imam Idris, a je a manna a can kotu, a manna a wajen prison, a manna kaza, wanda kowa ya san shi karantarwansa sama da shekara 30 bai taɓa karantar da ta'addanci ba. Hasali ma na ya kan masu ta'addanci. Idan ka koma baya, shekarun baya, za ka samu ya yi mukabala da Muhammad Yusuf, ya gwada masa abin da yake yi ba daidai ba ne, zai buɗe ƙofar da ba za a iya rufewa ba. Gwamnati ya kira ta da ta shiga wannan lamari. Idan abun nan ya wuce, su kansu gwamnatin ba za su iya shawo kan abun ba, malamai ba za su iya ba. Yanzu halin da muke ciki, har yanzu Boko Haram bata kawo ƙarshe a Najeriya ba, kuma ya yi ta kira, ya yi kaset kaset kaset, ya fi shekara 2 ko 3 yana kira ga gwamnati akan wannan issue na Boko Haram ɗin. A lokacin da ta taso, kar a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, suka ƙi, suka yi kunnen uwar shegu. To yanzu su damuwansu 'yan bidi'a su ne a rusa shi, a rusa karantarwansa, a samu hanyar da za a tsare shi. Saboda haka wannan muna zargin su, saboda bamu da makiyan da suka wuce su yanzu. Iya makiyanmu yanzu a duniyan nan akan sunna da ahli sunna shine 'yan bidi'a, makirci suke ta yi.
Gaskiya.
Wannan shine waɗanda muke zarga kenan.
To muna godiya Malam Abdulmalik, Allah ya saka da alkhairi.